A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine zama na takwas daga cikin zama tara da muke ce za mu yi wajen baiwa mai ciki shawarwarin abubuwan da za ta yi wanda zai sa ta haifi ɗa ko ‘ya mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai basira, mai hikima, kuma wanda zai zo duniya ba tare da nakasa ko wace iri ba in Allah ya yarda. Wannan zama tara da muka ce za mu yi ya ta'allaka ne ga watanni 9 na goyon ciki, ma'ana kowanne wata ɗaya za mu gaya mata abubuwan da za ta yi da ya dace da ita a wannan watan domin cimma wannan manufa da muka ambata. Saboda haka mun faro zaman ɗaya na biyu har zuwa yau gashi muna kan zama na takwas.
Yi. Da haka insha Allah da Allah kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora.
Shi dai wata na takwas shi ne kamar za a ce tsakiyar abin da ake cewa last trimester ko third trimester, wato yana da matuƙar muhimmanci kamar sauran watannin. Saboda haka abubuwan da za mu gaya mata domin cimma wannan manufa na samun ɗa ko ‘ya mai basira da hikima, sannan da samun sauƙin naƙuda da wahalhalun haihuwa ta yadda za su zo mata da sauƙi, za mu kasa abubuwan da za mu faɗa mata gida uku. Farko, abubuwan da za ta yi da wanda za ta bari, sannan sai abubuwan da za ta ji a jikinta na canje-canje da kuma yadda ya kamata ta tunkari wannan matsaloli da za ta ji a jikinta domin samun sauƙin naƙuda da kuma kaucewa mace-mace na wajen haihuwa da ake fama da shi. Shi ne abu na biyu. Abu na uku kuma za mu gaya mata halin da ɗanta yake ciki na cikin mahaifa, ɗanta ko ‘yarta wanne hali yake ciki, me yake buƙata, me ya kamata a yi domin a samu a rabu lafiya kuma ya zo da yadda ake buƙata na ɓangaren hikima da basira da kaifin ƙwaƙwalwa da kuma lafiya ba tare da naƙasa ba kowace iri. Kashi na farko na shawarwarin da muka ce za mu bata shi ne abubuwan da za ta yi, me da me za ta rage da ya dace da ita a wannan wata na takwas. Abu na farko da za mu gaya mata shi ne regular exercises, wato lallai ne ya kamata ta samu wani aikin motsa jiki wanda ya dace da za ta dinga yin sa kullum ba tare da fashi ba. Amma motsa jikin da ya dace da ita wanda aka fi goyon bayansa a likitance shi ne tafiyar ƙafa, saboda dole sai ta dinga yin abubuwan da muke cewa anaerobic exercises, wato motsa jiki wanda ba na wujijjiga jiki sosai ba. Dama a hankalce ka ga kamar gudu, tsalle, boxing da sauran abubuwa na wujijjiga jiki sosai ko kaɗan bai dace da mai ciki ba, ko da ma ɗan wata nawa ne, ballantana wanda ya kai wata 8. Amma tafiyar ƙafan nan tana da mahimmanci a gare ta, saboda haka kullum ta samu wasu lokuta, wasu mintuna da za ta yi tafiyar ƙafa. Idan gidanta babba ne mai allowance ne, za ta yi ko a cikin gida. Idan haka kuma in tana da ‘yan abubuwa na motsa jiki wanda ba na wujijjiga jiki ba, za ta iya yi a cikin gida. In ba wannan, za ta iya fita kullum ta yi tafiyar ƙafa aƙalla ta minti 15 zuwa 20, ko ya kai rabin awa ma dai bai ɓaci ba, in ma ya fi haka, tafiyar ƙafa wacce ba gudu ba. Idan har za ta yi wannan kullum, zai taimaka lafiyar jikinta da ɗan tayin da yake cikinta, sannan kuma zai preparing ɗin jikinta wajen samar da dukkanin muhimman hormones da ake buƙata wanda suke taimakawa wajen contraction na mahaifa, wanda a taƙaice dai zai sa ta samu naƙuda mai sauƙi, za ta haihu cikin sauƙi insha Allah. Bayan motsa jiki, ana so jikinta ya kasance ko da yaushe akwai ruwa isasshe, wato ko kaɗan bai dace ga mai ciki ɗan wata 8 ta zauna da ƙishirwa ba. Ba ma cikin wata 8 kaɗai ba, ko ɗan wata nawa ne, duk mai ciki ko ɗan wata nawa ne, ko sabo ko na tsakiya ko ta kusa haihuwa, ba a so ta zauna da ƙishirwa. Ana so ko da yaushe ta dinga shan ruwa daidai yanda ya dace domin jikinta ya zamo hydrated kowane lokaci. Saboda idan jikinta ana samun ƙarancin ruwa, yana matuƙar cutar da ɗan da yake cikinta, ita ko ba za ta iya ganewa ba. Kai, daga cikin binciken ma da aka gudanar, mun tabbatar yawanci in ka ga an taho ana zuwa awon ciki, yaro lafiya a ciki, ana ta scanning, ana ta duba shi lafiya.
komai normal, amma an zo haihuwa kuma an haifo shi a mace. Daga cikin dalilin da suke sa a haifi yaro babu rai da akwai ƙarancin ruwa a jikin uwa. In dai yaron dama an san shi yana da lafiya a cikin komai, duk scan da duk gwajin da za a yi ana tabbatar da cewa yana da rai da lafiya, amma an zo haihuwa kuma sai aka same shi babu rai, to yawanci wannan matsalar daga ƙarancin ruwa ne na jikin uwa. Saboda haka yana da muhimmanci ta dinga shan ruwa. Sannan daga cikin abu mai muhimmanci gare ta a daidai wannan lokacin shine a dinga gwada, a yi keeping maintaining, ana gwada blood pressure nata da kuma blood sugar. Waɗannan suna da matuƙar muhimmanci saboda ko da ta samu abin da muke cewa na gestational, na wajen hypertension da ya faru saboda cikin da take da shi, ko kuma blood sugar wanda ya raising high sakamakon ciki ɗin, to suna da limit. Idan ana gwadawa za a san suna daidai lokacin za mu iya ɗaukarsa ba matsala, ko ya zama emergency case da ya kamata a ba da special care. To dole sai ana gwadawa za a sani. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a dinga gwada blood pressure nata akai-akai, sannan a dinga gwada blood sugar nata shi ma akai-akai. Wannan masu awon ciki a asibitoci ya kamata gaskiya su tsananta wajen yin haka. Saboda ita mace in ta zo wajen awon ciki bata san me ya dace a yi mata, me ya dace ba a yi mata ba. Abin da kuka yi mata dole shi za ta haƙura ta tafi. Saboda haka yana da kyau masu kula da awon ciki a asibiti su tabbatar suna gwada blood pressure at regular time, regularly suna gwada ta ko da yaushe, haka kuma blood sugar shi ma suna gwada. Idan ya wuce limit ɗin da ya dace da ita, to ya kamata a ɗauki matakin gaggawa domin yin abin da ya dace don a ceci rayuwarta da kuma ta ɗanta da yake cikinta. Bayan wannan, daga cikin abin da ya dace ita a wannan wata na 8 shine samun ingantaccen bacci kuma mai yawa. Mun faɗa a cikin zamanmu na wata na 5 da na 6 da na 7 da ya gabata cewar baccinta in dai son samu ne a kullum, ma'ana duk cikin 24 hours, kar ya gaza awa 6, I mean sorry, awa 9 baccinta da za ta yi. Idan ya fi awa 9 ma ba komai. Idan ya gaza awa 9 da kaɗan ba komai, amma in ta ga ba ta samun bacci isasshe, to gaskiya lallai ya kamata ta faɗa a wajen awo domin a duba a bata kula da ya dace da ita. Bacci yana da matuƙar muhimmanci a gare ta domin ina saita ayyukan zuciyarta, ina lowering ɗin stress ɗin da yake damunta da sauran dai matsaloli masu yawa wanda baccin zai taimaka mata a wannan fagen. Bayan wannan, ina da kyau a dinga duba lafiyar jinjirin da yake cikin mahaifarta ta hanyar checking ɗin impulse nashi da kuma motsinsa wanda ita za ta dinga ji ko da yaushe. Idan ta ji wannan an samu matsala nan, yana da cikin abin da ya kamata ta garzaya ta faɗa a asibiti. Sannan yana da kyau ta dinga halartar wato abin da ake cewa labor and delivery classes. In dai akwai dama akwai wannan, yana da kyau ta dinga halarta. Ma'ana idan akwai wani class ko online ne ko offline ne ko ma wanne iri ne, za a dinga ba ta courses da bayanai akan cewa in kin ji kaza to kaza ne, in kin ji kaza kaza ne, ko da ko ba haihuwar farko ba ce, more especially har haihuwar farko ɗin ya fi muhimmanci, amma ko haihuwa ta nawa za ta yi tana buƙatar ƙarin shawarwari, domin ko da tana ganin ta haihu ba ɗaya ba biyu ba, to za ta iya yiwuwa wannan haihuwar ta zo da wata matsala a ɓoye wacce ita bata san kalar wannan matsalar ba. Saboda haka ina da kyau ta samu wanda zai dinga coaching ɗinta. Idan akwai dama a wajen awon ciki, ya kamata masu awo su dinga yin wannan. Bayan an yi abubuwan da ya dace na examining ɗinta da komai da komai, kuma a ba su full lecture wanda ya shafi delivery, labor and delivery classes, yana da matuƙar muhimmanci. Sannan ina da kyau ta tabbatar tana samun abinciccikan da ya dace da ita. Wannan ɓangaren lifestyle kenan muka gaya mata na ɓangaren wanda ba na abinci ba. Sai na ɓangaren abinciccika kuma wanda za mu gaya mata wanda ya dace da ita a wannan wata na 8. Daga cikin muhimman abin da ya kamata ta kula da shi shine protein, iron, selenium, zinc, magnesium da sauransu. To ya za ta samu wa'annan sinadarai? Protein dai ina da kyau a gare ta sosai, saboda haka za ta fi samun sa a cikin abin da ya jiɓanci ƙwai, jan nama, kifi da makamantansu, sai kuma ƙwayoyin abinci irin su gyaɗa haka, Irin su gujiya, su wake, duka wannan kyakkyawan source ne na protein. Haka zalika madara, more especially madarar dabbobi kamar madarar shanu. Amma duk waɗannan abubuwan za ta dinga shan su ne da kulawa, ba wai za ta dinga maƙare cikinta da su a kowane lokaci ba. A'a, ta dinga sha ɗan daidai. Misali, ta maƙare cikinta wannan matsala ne, amma ta dinga sha ɗan akai-akai dai haka yana da matuƙar muhimmanci. Wannan ɓangaren protein kenan. Ɓangaren iron ya dace ita shi ma ana buƙatar sa sosai domin inganta jinin ɗanta da yake cikinta, more especially tun da ya kusan fitowa duniya ya fara dogaro da kansa, domin zamansa a cikin mahaifa da yake yi yana dogara ne da komai a jikin uwarsa, ma'ana all respiratory gases da yake buƙata, oxygen kenan, ta wajen uwa yake samu. Haka shi ma gas ɗin da yake buƙata ya expelling ɗinsu out, kamar irin su carbon dioxide da makamantansu, duka ta jikin uwar yake fitar da su. Haka duk wasu excretory products nashi ta jikin uwa yake fitar da su, duk wasu kuma nutritional requirements nashi daga cikin uwa yake samu. Saboda haka yanzu tunda ya zo wata 8 yana da fitowa waje, akwai buƙatar lallai lallai a samu isasshen iron a cikin uwar, domin ana ci gaba da coating ɗin erythrocytes na cikin jininsa domin su samu damar dogara da kansu. Daga zarar ya fito ya fara numfashin farko, to ya fara dogara da kansa ta fuskar hemoglobin ɗinsa na ƙashin kansa. Idan ba ta samun iron isasshe a cikin abincinta, haka zai sa a haifo shi da naƙasa da tawaya, ya zo duniya ya kasa dogara da kansa, ya samu matsaloli iri. Saboda haka ya za a yi ta samu iron kuma a yanzu shi za mu gaya mata. Za ta iya samun iron ne a cikin abinciccika kamar a cikin jan nama, ma'anar jan nama kamar naman rago, naman sa, naman akuya, naman tinkiya da makamantansu. Ire-iren waɗannan nama suna da ƙunshe da iron mai kyau a cikinsu kuma mai yawa. Saboda haka yana da kyau ta dinga cin jan nama akai-akai, ko ta wace hanya, ko soyayye ko tsire ko balangu ko ma wane iri, in dai jan nama ne sunansa, zai taimaka mata wajen samun iron. Bayan haka tana buƙatar selenium da zinc. Selenium sinadari ne mai matuƙar muhimmanci wanda in ana samun sa a wannan wata 8 zai taimaka, tun da already dama ƙwaƙwalwar yaron da za a haifa da dukkanin nervous system nashi sun gama developing, sai dai kawai ɗan abin da ya rage na ƙosawa. To wannan selenium ɗin zai taimaka musu wajen su ƙosa sosai, su yi preparing ɗin kansu domin rayuwar da suke fuskanta ta duniya idan ya fito. Wannan zai sa zai samu saurin hikima da saurin wayo idan ya samu isasshen wannan selenium da zinc a ciki lokacin da yake cikin babarsa, more especially a watannin ƙarshe-ƙarshe kamar wannan watan na 8 da muke yin magana. Bayan sinadarin selenium yana buƙatar zinc. Selenium ɗin za ta same shi a cikin ƙwai da wake. Akwai selenium sinadari mai kyau a cikin ƙwai da wake, saboda haka yana da kyau ta dinga cin su, da kuma ganyen spinach yana da matuƙar muhimmanci a gare ta. Shi kuma zinc shi ma za ta same shi a cikin ƙwai da kuma sauran abin da ya shafi dark green leafy vegetables, wato ganyayyakin kayan lambu masu matuƙar kore kuma koren mai duhu. Ko ma ya sunan ganyen, in dai ana cin sa na lambu ne kuma kore ne kuma korensa mai duhu, to yana ƙunshe da selenium da zinc da folate, suna da matuƙar muhimmanci a gare ta a wannan lokaci. Ya dace lallai ta dinga cin su. Sannan tana buƙatar kuma abin da ya shafi omega 3, sinadaran omega 3 fatty acid masu kyau, da kuma dukkanin unsaturated fats ma tana buƙatar su. Amma omega 3 ɗin da za ta fi samu, za ta fi samu a cikin kamar kifi mai mai da kuma ganyen zogale is a very good source of omega 3. Ganyen zogale da aka fi sani da zogale, wasu nahiya ana ce moringa da makamantansu. Moringa oleifera wato zogale kenan, yana da matuƙar muhimmanci, yana ƙunshe da sinadarai kala-kala, hatta shi ma wancan selenium da muka faɗa da folate da muka ambata ɗazu duka akwai su a cikin zogalen. Sannan kuma uwa uba akwai omega 3 ɗin fatty acids da kala-kalan abubuwa dai masu matuƙar muhimmanci a cikinsa. Saboda haka ya dace da ita a wannan wata 8 za ta iya amfani da zogalen nan ta hanyar ko ta murza shi in ɗanye ne, ta murza shi a ruwa ta sha ruwan, ko ta dafa shi ta ci, ko ta mutsuka shi ya yi kore sosai sannan ta zuba shi a cikin shayi ta sha. Ba a buƙatar in ta murza shi ta tafasa shi sosai, domin za ta iya kashe sinadarai masu yawa a cikinsa, baya jure dahuwa sosai. Sannan Zogalen ba dole sai ɗanye ba, idan ma busasshe ne ta samu za ta iya yin garinsa ta barbaɗa a abinci ta ci ko ta jiƙa ta sha. Ta kowace hanya dai abin da ake buƙata ya shiga cikinta. In dai tana cin zogale zai taimaka mata wajen samun waɗannan sinadarai na omega 3 da waye da makamantansu irin su selenium ɗin da zinc da copper da kuma magnesium, duka akwai su irin wanda jikinta yake buƙata. Bayan ganyen zogale, sannan yana da kyau a gare ta ta dinga ci in akwai dama ta samu abin da ake cewa maternal salad. Wato a taƙaice dai ko ba za ta iya haɗa maternal salad ba, dukkanin ganyayyakin da ake ci masu mahimmanci irin su zogale, lausur, rama, yakuwa, moringa, spinach, zogale, alayyahu da makamantansu duka suna da matuƙar muhimmanci a wannan wata na 8, domin za su taimaka wajen cimma wannan abin da ake buƙata na haihuwar yaro mai basira da hazaƙa da kaifin ƙwaƙwalwa, kuma wanda zai zo duniya ba tare da naƙasa ba kowace iri. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za ta ci na abinci da abubuwan da za ta riƙa yi na yau da kullum da muka faɗa. To sai abubuwan da ya kamata kuma ta bari ta ƙaurace musu kwata-kwata. Daga cikin abin da ya kamata mai ciki ɗan wata 8 ta ƙaurace akwai caffeine, wato kofi, dangogin Nescafe gaba ɗaya ko ta wace hanya aka gyara shi in dai yana ƙunshe da wannan sinadarin ya kamata ta ƙaurace masa. Bai dace gare ta ba ta dinga shan Nescafe ko kuma ganyen shayi mai ƙarfi, duk waɗannan ba su dace ta ba, ya kamata ta ƙaurace musu. In kuma sun zame mata dole sai ta sha, ta sha ɗan kaɗan, ba ma yadda za a zama dole ɗin sai dai in ta zama addicted. Yana da kyau ta rabu da waɗannan abubuwa su Nescafe da makamantansu da dukkanin sinadaran da suke ƙunshe da caffeine ɗin da muka faɗa, ko da ba Nescafe ba ne. To ya kamata ta bar su domin ba za su dace da ita ba a wannan lokaci. Za su yi slowing ɗin production na oxytocin, wanda in aka samu wannan slowing na producing ɗin oxytocin zai sa ta samu naƙuda mai tsauri, za ta iya shan wahala wajen haihuwa. Saboda ko kaɗan Nescafe bai dace da ita ba. Kamar yadda muka faɗa, dole ta bar sheƙar hayaƙin taba da warin giya, ko da ko ba ta shan giya ba ta shan taba, dole ta guji abin da muke cewa second hand smoke, wato zama kusa da masu shan taba. Kai ba ka shan taba amma suna zuƙa suna busa, kai kuma kana sheƙar wannan hayaƙin da suka fito da shi, to hayaƙin da kake sheƙa ya fi ma su nasu illa, domin kai naka hayaƙin da ka sheƙa second hand smoking ne wanda su sun zuƙi hayaƙin tabar da sinadaransa masu illa, ya shiga cikin huhunsu ya ƙara ya kwaso carbon monoxide, domin combustion ɗinsa da aka yi shi wannan hayaƙin tabar ina cike da sinadarin carbon monoxide, musamman idan ya shiga cikin huhunsu, maimakon carbon, maimakon gas ɗin da zai fito zai zama carbon dioxide mai ɗan dama-dama, ita ma tana da illa, amma zai fito da carbon monoxide ne wacce ta fi matsala. Kai da ka sheƙi hayaƙi na biyu bayan su mashayin sun buso da shi, to ka shaƙi wanda ya fi guba sosai. Idan tana wannan zai sa ta samu matsala iri-iri, ɗan cikinta ma zai sa ta samu matsala iri-iri. Saboda haka mata masu ciki ya kamata su ƙaurace gun da ake shan taba sigari ko tabar wiwi ko kowace irin taba da kowace irin barasa, domin kamar alcohol, giya da makamantansu zai taimaka wajen ba ta matsala in dai bata ƙaurace musu ba, bata ƙaurace gun da ake busa hayaƙin taba ba, zai cutar da ɗan tayinta, zai sa ya zo duniya ba shi da wayo, ba shi da lafiya isasshiya, ko kuma ya zo da naƙasa ma mai ƙarfi wacce take za ta zama wani babban matsala daban. Sannan bayan kaucewa hayaƙin taba da sigari, yana da kyau ta kaucewa cin kifi irin wanda muka faɗa a wata na 5 da na 6 ɗin nan. Akwai kalolin kifin da muka ce ta dinga ci, akwai kalolin kifin da muka ce ta ƙaurace musu tabbas. So to za ta iya nemar zamanmu na wata na 5 ta ji kalar kifin da ya dace ita. Ko da yake a wannan watan farkon bayaninmu na yanzu mun ce za ta dinga cin kifi. Yes, haka ne, yana da mahimmanci ta dinga cin kifi, amma wanne kalar kifi za ta ci, wanne ne ba za ta ci ba, mun bayyana a bidiyoyinmu na baya. Yana da kyau ta nema ko mijin ya nema ko duk mai buƙata ya nema a Lafiya TV YouTube channel. In an yi searching a YouTube za a samu Lafiya TV, za a samu bidiyoyi kala-kala duka guda taran ma da muka yi akan watanni 9 za a iya samun su. Yana da matuƙar muhimmanci mai ciki ta ɗiga jin su.
Bayan wannan kifaye da ba za ta ci ba, ina da kyau ta kaucewa dukkanin abin da ake cewa aerobic exercises, wato motsa jiki na wujijjiga jiki bai dace ita ba, ya kamata ta bar su, ta motsa jiki irin yadda muka gaya mata, shine tafiyar ƙafa kullum in dai wata na 8 ya shiga. Kai tun ma kan ya shiga ina da kyau ta dinga motsa jiki, amma a wata na 8 ɗin nan ya ƙara muhimmanci har wata na 9 wanda za mu zo shi ma mu bayanin sa nan gaba. Yana da kyau ta dinga motsa jiki kullum, ta dinga yin tafiyar ƙafa wacce bata gaza minti 15, 25 ba, ko ya kai 30 ko ma ya fi haka ba matsala, amma matsalar shi ne ta zamana ba ta motsa jiki, ba ta yin tafiyar ƙafa. Kullum ta fita a unguwa ta yi shawagi, ta zaɓi lokacin da ba warin hayaƙin abubuwan hawa da yawa, ba rugunsunniyar abubuwan hawa don kada wani babur ko keke ya taɓa ta, ta san inda za ta dinga bi wajen tafiyarta. Kuma yana da kyau ya zamana tana tafe ne tare da ɗan rakiya ko mijinta ko ƙanwarta ko wani yaro mai dabara, ta yanda ko da wani abu zai ɗan faru da ita a hanya, kaga akwai mai kai bayani kenan. Sannan bayan ƙauracewa aerobic exercises, yanzu kuma za mu shiga yi mata bayanin wanne matsaloli za ta dinga ji a jikinta kuma ya ya kamata ta yi da su. Farko dai akwai wanda ake cewa a wannan Braxton Hicks contractions, irin wani motsi na mahaifa da takan yi shi wanda ba lokacin haihuwa ne ba amma tana yin sa. So a wannan wata na 8 za ta ji ya ɗan ƙaru, wannan ba matsala ba ne, sai ta san cewar ba matsala. Sannan za ta samu persistent back pain, ciwon baya daga ƙasa, lower back ɗinta wato wajen Kwankwaso kenan, zai dinga ciwo sakamakon canjin position na yaron da ke cikinta, saboda a wannan wata na 8 yana canza position, ya sai ta san da wannan. Sannan kuma za ta iya samun ɗan leakages haka daga breast, wato nononta zai dinga ɗan zubar da ruwa ba mamaki. Zo dai wasu matan ba sa zuwa da wannan, amma akan samu mata da yawa tun daga wata na 8 nonon su yakan fara leakage, wannan ba matsala ba ne. In ta ga kuma bata gani ba, ba matsala ba ne shi ma, wasu matan ba sa zuwa da wannan, amma wasu sukan samu wannan matsala, sukan samu wannan leakage ba wanda na ce ba matsala ba ne. Sannan akwai kuma yanayin da za ta samu a jikinta na saurin gajiya da kuma yawan gajiya da constipation, wato ya cushewar ciki ko rashin samun yin bayan gida yadda ya kamata. In za ta yi bayan gida za ta ji kaman yana ɗan ba ta wahala ko kuma baya fitowa yadda ya kamata. So duka wannan idan tana cin wancan kayayyakin abincin da muka faɗa, more especially ganyayyaki da abubuwan da suke da fiber, za su taimaka mata wajen kaucewa wannan constipation ko kuma aƙalla ya zo mata da sauƙi. Sannan za ta samu canji wajen numfashi. A wannan wata na 8, tun daga wata na 7 numfashinta za ta ji yana kamar ɗan ba ta wahala kaɗan haka, yana ɗan abin nan, amma a farkon wannan watan na 8 kuma abin da i zuwa tsakiyar watan zuwa ƙarshensa za ta ji numfashin nata ya fara inganta, ya fara kyau, ya fara yi mata sauƙi. Wannan abin kyau ne, ba damuwa ba ne ba in ta ji numfashinta ya ƙara inganta, saboda shi ɗan tayin a wannan wata na 8 ya fara neman hanyar waje, ma'ana ya fara canza position, ya fara head down, wato kansa ina komawa cikin wajen wuyan mahaifa cervix, ina tunkarar gabanta, ina shirye-shiryen fitowa, kansa yana ƙasa, fuskarsa tana kallonta daga baya, ya juyo ƙeyarsa, ma'ana inda gabanta jikin gabanta yake kallo to ƙeyarsa ce a nan, yana kallon baya, kansa yana ƙasa. Wannan shine best position na jinjiri da ya kamata a samu a wata na 8 zuwa na 9. So wannan saukar da kansa ya fara ɗan sauka ƙasa, ya fara shiga can ɓangaren cervix na mahaifa, to wannan ya sa kuma pressure da yake exerting, pressure da mahaifarta ta danna thoracic cavity na wato diaphragm da ta raba thoracic da abdominal cavities nata, wannan zai sa pressure ta ragu, sai ta ji numfashinta yana kyau, zuciyarta tana samun sassauci daga pressure da aka yi exerting a kanta a duka watannin baya. Saboda haka daga nan za ta ji numfashinta ya fara kyau, sai ta san kuma lallai haihuwa ta doso. Sannan daga cikin abubuwan da za ta ji shine za ta dinga jin shi wannan back pain ɗin, lower back ɗinta na faɗa zai dinga ciwo. In ta ji dai ba wani tsananta yi ba, Shikenan. Kuma ta ji ya tsananta sosai, ya zama severe, ya wuce misali, to za ta iya tafiya asibiti. Shi kuma yaron za mu bayyana ɗan kaɗan daga cikin halin da yake ciki. Daga cikin halin da yake ciki a lokacin, tun da ya kai wata 8, ya fara samun deposit of fats below the skin, ƙarƙashin fatar jikinsa. Yanzu an fara samun deposits na fats, na maiƙo kenan, wanda zai taimaka masa ya zama masa ya taimakawa jikinsa in ya fito duniya wajen regulating na temperature, ɗumin duniya. In lokacin ɗumi aka haife shi, wannan kitsen da yake deposit na ƙarƙashin fatarsa a wata na 8, shi jinjirin fa, to zai taimaka masa wannan kitsen ya fito duniya. In lokacin zafi ne, zai insulating ɗin jikinsa ta yadda excessive heat na environment ba zai kutsa ya dami internal environment nashi shi yaron ba. Idan kuma lokacin sanyi ne, again wannan fat deposit na ƙarƙashin fata zai kasance ya yi insulating, ya rage masa sanyi. A taƙaice dai zai dinga regulating ɗin temperature nasa a lokacin zai fara. Wannan ce ta sa lokacin da yaro yake a ciki, kafin ya kai wata na 8, tun daga wata na 3, 4, 5 har zuwa wata na 7, fatar jikinsa a yamutse take, kamar irin yamutsewar riga ba guga, ta yi squeezing sosai. So amma daga zarar an shiga wata na 8, ya fara depositing fats ƙarƙashin fatarsa, fatarsa za ta dinga yin kyau, tana buɗewa, tana zama normal, ta yadda sanda zai zo duniya wannan squeezing na fatar tasa ya ragu. Wannan su ne kaɗan daga cikin shawarwarin da za mu ba mace mai ciki ɗan wata 8. Za mu tattauna kuma akan wata na 9, zama na gaba, wanda a ciki za mu gaya mata alamomin naƙuda da yadda za dabarun da za ta yi naƙuda ta zo mata da sauƙi, abinciccikan da suke sauƙaƙa naƙuda da makamantansu. Sai ku biyo mu a wata na 9. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.